Farin ciki da baƙin ciki a wurin musulmi. Waɗannan abubuwa guda biyu a kullum cikin rayuwarmu muna cin karo da su. Farin ciki ya zo, daga baya jarabawa ta zo ta maye gurbin farin ciki, a koma cikin baƙin ciki. Wanda yake cikin baƙin ciki da alhini da damuwa a yau, gobe kuma idan ka zo ka gan shi, ko goben nan kusa ko goben nesa, sai ka ga kamar ba shi ba ne ka gani a cikin farin ciki a jiya. Amma duka mutum ɗaya ne. Zuciyar tana iya ɗaukan baƙin ciki kuma ba tare da an canza ta ba ta ɗauki farin ciki. A lokacin da mutum yake cikin baƙin ciki, sai ka yi tsammani ba za ka sake ganin haƙorinsa sun bayyana yana murmushi da su ba. A lokacin da mutum yake cikin farin ciki da annashuwa sakamakon wani abun farin ciki da ya same shi na jin daɗi da ni'ima, sai ka yi tsammani ba zai taɓa yin baƙin ciki ba, saboda ya manta da baƙin cikin sakamakon farin cikin da ya same shi. Yaya musulmi ya kamata ya mu'amalanci baƙin ciki, kuma yaya ya kamata musulmi ya mu'amalanci farin ciki? Ya ya kamata musulmi ya zama idan jarabawa ta baƙin ciki ta same shi? Ya ya kamata kuma ya canza idan farin ciki ya sauka a gare shi? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, babu abin da zai same ku na daga wata musiba ko ya same ku a bayan ƙasa wanda ya shafi rayuwarku ko kuma ya shafi gangan jikinku wanda ya shafe ku kai tsaye, face tun kafin ya samu a wannan duniya ko ya auku a kanku, ya kasance rubutacce ne a cikin littafi tun kafin mu halicci halitta. Hakika wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya ce ya gaya muku cewa duk abin da ya same ku a duniya na daga musiba yana rubuce a cikin littafi ne don ku yi imani da ƙaddara, ya sawwaƙa muku raɗaɗin musiba idan ta sauka a kanku. Don haka, likai la ta'sau ala ma fatakum, duk abin da kuka rasa ya kubce muku, kar ku yi baƙin ciki. Wala tafrahu bima atakum, duk abin da ya same ku kuma kar ku yi farin ciki, farin ciki irin na alfahari, farin ciki irin na tinƙaho da jin cewa isanka shi yasa ka samu. Wallahu la yuhibbu kulla muftalin fakhur. Allah baya son duk wani mutum mai girman kai, mai takama da alfahari. Abinda Allah yake nuna mana a cikin waɗannan ayoyi shine waɗannan guda biyun suna iya samun ka. Musiba ta rashi da kuma ni'ima ta samu. Rashi ɗin nan, rashin dukiya ko kuma tawayarsa. Rashi ɗin nan, rashin rai ko lafiyar da take sa rai ɗin a ji daɗinsa a duniya, ko rashin zaman lafiya Ko kuma rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciya. A ɗaya ɓangaren kuma, Allah yana iya jarrabar ka ta hanyar baka rai, da baka lafiya, da baka dukiya, da baka mulki, da baka isa da samu da farin ciki, da jin daɗi da nutsuwa da annashuwa a cikin zuciya. Amma Allah ya nuna dukkan su biyu ba za su taɓa dawwama ba. Baƙin ciki tabbas zai zo, amma komin daren daɗewa zai kwaranye a koma farin ciki. Allah bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin baƙin ciki ba, kamar yadda bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin farin ciki ba. Shi yasa ce likai la ta'sau ala ma fatakum. Kar ku yi tsananin baƙin ciki don kun rasa, saboda gobe kuna iya samu. Kar ku yi tsananin baƙin ciki don bai zo muku yadda kuke so ba a yau. Ai ta yiwu a jiya ko shekaran jiya ya zo muku yadda kuke so. A lokacin da kai ka rasa, ya je hannun wani ne kuma. A lokacin da kai kake baƙin ciki, wani kuma yana farin ciki. Saboda idan ba ka yi baƙin ciki ba, wani kuma ba zai yi farin ciki ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. A yayin da kai kake jin daɗi da farin ciki, wani kuma wannan shine sanadiyar baƙin cikinsa. Allah yana juya rayuwar nan ne a tsakanin zukatan mutane ta yadda wannan zai ɗanɗana kuɗar rayuwa, a yi masa allura ta yadda zai ji zafi a tsikare shi. Wani kuma a daidai lokacin da ake maka ai an zare allurar daga jikin wani ne, shi kuma sai ji daɗi ya huta, lokacin kai kuma ana tsika maka ita. Wannan rayuwar kullum haka take. Wala tafrahu bima atakum, kai da ka samu, kar ka yi alfahari da farin ciki irin na jin isa da tinƙaho da taƙama, saboda gobe ma za ka rasa. Idan ka ɗauka ta fuskar rai, Allah Maɗaukakin sarki ya hura rayuka na adadin halittu tun daga lokacin da ya fara, bai gushe ba yana yi har zuwa yau. Daidai ran da ake baka rai, a ranar ake ƙwacewa wani tasa. A ranar da Allah ke turo mala'ika fayanfukhu fihi ruh, ya busa maka rai, ya rubuta cewa za ka yi shekara kaza da kwana kaza a wannan duniya. A lokacin aka aiko ɗaya mala'ikan kuma, wani kuma daidai nasa ya cika a yau. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Wani kuma ajalinsa ya zo, an aiko mala'ika a ɗauke shi ya koma, kai kuma a ranar ka taho. An haifi wani, wani kuma ana binne shi. A ranar da ka samu kuɗi, kana farin ciki da jin daɗi, kaga alert ya shiga, wani kuma a ranar ya rasa. Saboda kuɗin da za ka yi amfani da shi ɗin nan a cikin duniyar nan yake, kuma ba naka kai kaɗai ba ne. Don haka ran da ka samu an hana wani ne, ran da ka rasa kuma an ba wa wani ne. Likai la ta'sau ala ma fatakum. Kar kai baƙin ciki don baka samu ba, saboda wa wani irin ka aka bayar. Wala tafrahu bima atakum. Kar ka yi alfahari don kai ka samu, saboda ba abun alfahari ba ne don wani aka hana kafin aka baka. Haka Allah yake juya duniyar nan. Rayuwa ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ta, dole ai baƙin ciki, dole kuma ai farin ciki. Don yau kana baƙin ciki ba shi zai sa kowa sai ya baƙin ciki tare da kai ba, a'a. Kamar yadda kai ma da kake farin ciki ba dole kowa ya farin ciki ba. Kai kana baƙin ciki, wannan yana farin ciki, wannan yana farin ciki, wancan yana baƙin ciki. Haka rayuwar take juyawa. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim.
Abubuwa guda takwas ne suke tafiya a tsakanin mutane kullum, kuma kowane mutum yana cikin ɗaya daga ciki. Guda takwas ɗin nan dole ana kasawa da kai a lokacin da wani kuma an gama kason nasa an dawo kanka. Wala budda linnasi yalqaw samaniya, babu yanda za a yi mutane dolensu, wala budda lil insani yalqa samaniya, babu yadda za a yi a cikin rayuwar nan baka haɗu da guda takwas ɗin nan ba. Kullum ɗaya yana madadin ɗaya ne, guda huɗu ne suke kishiyantar juna. Idan kana ɗaya, ɗayan kuma an ɗauke maka. Sururun wa huzn, a lokacin da kake farin ciki ba zai dawwama ba, gobe kuma za ka koma baƙin ciki. A lokacin da kai kake farin ciki, wani kuma yana baƙin ciki a yau ɗin. Baƙin cikinsa ba zai sa kai ka daina farin ciki ba, kai ma naka baƙin cikin idan ya zo ba zai sa shi kuma ya fasa nasa baƙin cikin ba, kuma ba zai sa Allah ya fasa jarrabarsa ba. Shine sururun wa huzn, bi ma'ana farahun wa huzn, farin ciki da baƙin ciki, wanda wannan shine shahid ɗin abin da nasihar mu take kai.